بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، بارئ الخلائق أجمعين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيد الخلق أجمعين، الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرض بأبي القاسم المصطفى محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون. صدق الله العلي العظيم. آية 44 ta cikin suratul Baqara mai albarka. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya kawo mu wannan lokaci mai albarka, kuma yau ma gashi Allah ya ƙara kawo mu wannan shekaran muna da rai. Ban sani ba a cikin wayanda muke wannan majalisin na Alkur'ani a wannan wuri akwai wanda bara muna tare da shi, bana Allah ya ɗauki ransa, har yanzu babu, cikin wani ikon Allah. To muna godiya ga Allah kan wannan baiwa din, gashi da lafiyar mu da rayuwar mu awalan, da lafiyar mu sariyan, da zarafi ma wanda za mu yi tafsiri salisan. Muna godiya ga Allah a yau ranar Alhamis, 1 ga watan Ramadan na shekara ta 1439, wanda ya yi daidai ga 17 ga watan Mayu na shekarar miladiya ta 2018, a wannan masallaci namu mai albarka, masallacin Rasulullah Azam wanda ke da wanau. Ɗan takaitaccen bayanin da zan yi kafin tarjaman wannan aya, wayannan ayoyi da kuma fassara, shine yan uwa, yanda Allah ya albarkaci rayuwarmu da kasancewa a cikin wanda za su halarci wannan wata, kuma Allah Ubangiji ya ba mu zarafin haɗuwa don mu raye unsiyat na Alƙur'ani, yammaci na Alƙur'ani mai girma, kamar yadda yau sama da shekara 10 muna raye wannan majalis tun kafin a gina wannan masallacin har aka gina wannan masallacin. Yau gina wannan masallacin ya kai shekara nawa? A shekara ta 2013 ne aka gina shi ko? Ya kai da 13, yana nan a wannan a rubuce lokacin da aka gina. Shekara da goma sha nawa ne? Da 12? Idan da 12 ne, kaga muna da 18. Shekara nawa kenan? Shekara 6. Hauzan mu a shekara ta 2010, a shekara ta 2007 muka gina, muka tare a ciki. Kaga shekara 11 yau. Kafin nan muna yin wannan majalisi din wani lokaci a Talaudu. A damuna yakan zo hana mu saboda ƙofar gida ne, ƙofar gidan su marigayi Malam Awal Talodi, wanda yanzu kaninsa yana nan a cikin gidan Malam Sani. Tun mahaifinsu yana da rai, Allah Ubangiji ya musu rahama gaba ɗaya. A muke yin wannan majalis din har Allah ya ɗaukaka shi zuwa wannan. Wato yan uwa, wannan zarafi da Allah subhanahu wata'ala ya yi mana da dama da Allah ya ba mu, to abin tambaya ne, ya kamata ya zama to kenan mun amfana sosai da su. A bana ina tunasar da mu akan cewa ga wata mai albarka na Ramadan ya zo mana, wanda Alqur'ani ya ce wa man shahida minkum ash-shahra falyasum, wanda ya shaida watan a cikin ku, watan azumi, ya azumi, ya azumce shi. Wani lokaci zai zama baka da lafiya, wani lokaci zai zama kana halin tafiya, wani lokacin mata zai zama suna cikin halin al'ada ko na haihuwa ko na halin al'ada da sauran dalilai waɗanda waɗannan dalilai suke hana yin azumi, amma dai watan nan Zai haifar da a jingina azumi. Wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Wanda ya kasance a cikin halin tafiya ko rashin lafiya, ya aje sai wasu ranakun. To duk da haka nan watan azumin nan, shahr Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Watan azumin Ramadan ko kuma watan Ramadan wanda a cikin aka saukar da alqur'ani, wanda shirya ne ga jama'a kuma bayani ne na shirya. Wato ina da laluran kunne sosai fa, ya kamata ya zamanto an dan samu matsaya akan abin nan kafin mu rinka fara wannan. Insha Allah Malam Muhammad ya tuna mu ta yadda wannan abun magana din yana mana tocin. Zamani ya riga ya wuce wannan haddin da zamani ya riga ya wuce inda za a zauna abu na tocin kullum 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 ba gyara shi ba. Ya kamata mun fi ƙarfin wannan abun insha Allah, bai fi ƙarfin mu ba shi, mun fi ƙarfin shi. Za mu iya sayan sabo, ba wani tsada ke gare ba. Za mu iya hada kuɗi yanzu mu sai sabo mu hada shi, ba wani matsala kai. Muna da muballagai raya kullum, duk ranakun Ramadan za a raya a wannan gurin mai albarka. Duka ranakun Ramadan za a raya su, ba wata rana ko kun aje wata ranar hutu ne, babu wata ranar hutu, dukkan ranakun za a raya da wannan. Saboda haka nan mutum ne muka ce sai mana wannan zai sai mana. Eh, ba ta tocin, ta tocin, ta tocin a garin insha Allah. Don Allah da za mu kafin wani lokaci, ina ma fatan kafin ni zo insha Allah an samu wani wannan din. In ba an manta, ni ba zan manta ba, zan siyo da kai sai yanzu an kawo shi da Allah, balle ba za a manta ba da Allah. Wato mu amfana da wannan lahazozi din har yanzu akan neman lahira ka ɗauka ba ma za ka kai gobe ba, akan neman duniya ka ɗauka ba za ka mutu ba, amma akan neman lahirarka ka ɗauka ba za ka kai gobe ba. Saboda haka aikin da kake ne ne, saboda haka baka sani ba gobe da kai za a yi irin wannan lokacin ko ba da kai za a yi ba, ba mu sani ba gobe da mu za a yi wannan majalisin ko ba da mu za a yi ba. Don haka nan ya kamata Alkur'ani ya zamanto hasken a rayuwarmu. Ya kamata duk abin da za mu ya zamanto Alkur'ani yana nan a gaba. Za ka tarar akwai aiki a gaban mu matuƙa gaya, ga Alkur'ani a gaban mu, amma kusan ɗabi'u da ayyuka za ka tarar da cewa sun saba ma yadda tafiyan Alkur'ani yake. Saboda haka yadda Alkur'ani ke karantarwa, Alkur'ani yana sana'anta kwakwale ne, yana sana'anta tunani ne, yana sana'anta al'umma ne, yana da hanyar da yake son a yi tunani. Saboda haka ya kamata mu yi tunani haka. In muka yi tunani yadda Alkur'ani ya ce, za mu ji daɗin aƙida da alaƙa da Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ji daɗin alaƙa da duniya, za mu ji daɗin alaƙa da rayuwar mu, mu kanmu, a lokacin da muke aiki da Alkur'ani da littafin Allah. Da haka kar mu bar littafin Allah wara a zuhurina, a bayyakin mu, alhali gashi a gaban mu, kuma yana kunshe da karantarwa, kuma muna da malamai nagartattu waɗanda suka lakanci Alkur'ani kuma suke fassara mana Alkur'ani. Ɗaya daga cikin malaman da muke zama da su, wanda shine jigo a wannan majalisin, Sheikh Ayatullahi Makarim Shirazi, a cikin wannan tafsiri na at-tafsir al-amsal, ko kuma al-amsal fi tafsir kitabillahi al-mubin, wanda ba shi kadai ba ne, akwai, zan karanta ayoyi din, zan duba tafsirai da yawa, musamman daga cikin tafsirin gida na Shi'a. Zan duba misali a tafsir al-Mizan, al-Mizan fi tafsir al-Qur'an nawa ne na Allama Tabatabai. Zan duba al-Kashaf, al-Kashif, tafsirin wane, tafsirin Jawad Mughniya. Zan duba Majma'ul Bayan na Tabarasi, zan duba Min Hadiyil Qur'an na Said Muhammad Mudarrisi, zan duba littattafai na tafsiri irin Kanzud Daqaiq. Sannan a wurin Ahlus Sunna zan duba Jami'ul Ahkamil Qur'an na Qurtubi a matsayin shi na tafsiri jami'i wanda ya haɗo abubuwa da dama. Zan iya duba tafsirin Durrul Mansur fi tafsirul Mansur. Ya danganta daga ayar, idan tana buƙatan wasu abubuwa wanda za a fitar, ko kuma Allah ya buɗa ma ɗaya daga cikin wayannan alam, daga cikin waɗannan manyan malamai, ya yi wata magana wanda sauran ba su faɗa ba zuwa gare ta, ko a gani na tana da muhimmanci, ko sun taɓa wani abu wanda ya shafi rayuwar mu. Saboda Alƙur'ani ya shimfiɗa komai, zan ci ciro mana su insha Allah. Amma yau muƙaddima ne da kuma wayannan ayoyin da zan yi sharhin su a matsayin ranar farko na watan Ramadan insha Allah. Wurin yan uwa mata za su yi mana abin nan din yara, za a san yadda za a yi controlling din su, ko yan uwa maza masu karantar da su, kar a bar su suna zuga zuga duba. Yawwa, to a san yadda za a yi sai su ladabtu su ma. In kuma wasa za su yi yara, sai su koma daga wajen ɗakin Allah ne, ba a wasa a cikin masallaci ne, sai a kiyaye sosai. Saboda haka nake kiran mu akan cewa Qur'ani ya sana'anta mu a aqida, Alqur'ani ya sana'anta mu a tunani, Na zamantakewa da duniya, Alƙur'ani ya sana'anta alaƙoƙinmu na yau da gobe. Duka zaka ji karantarwa Alƙur'ani mai girma. Ko dai daga cikin essence na karanta tafsirin Ƙur'ani kenan na nakalto wayannan abubuwa, tare da ana cikin halin, menene zamu kira shi, ana cikin halin tsanani wani lokaci, wato halin gajiya. Kamar yau ranar farko zaka ji mun gaji matuƙa ba kaɗan ba, sai yanzu fa na jikina ɗan saki, amma gajiyan sosai. Malam Muhammad yana gaya muna tawa mota, yana cewa sa hannun riga sai da ne mai gagare shi saboda gajiya. Sannan ka kuma ta za mu ratso wuri mai nisa mu taho nan wurin, akwai wanda za su zo da yawa. Duk da ranar farko ne, duba a gamayya da halarta, alhamdulillah rabbil alamin. Yayi ana ji saboda zai ta mana ƙara kuma. Duk da ranar farko ne, alhamdulillah ya zama ana isa adadin, an zo kuma maza da mata, yara da manya, daga nan da wani wajen da wani wurare da yawa. To muna fatan insha Allah lokacin da za mu ci kuma gaba da progress na Alkur'ani mai girma da sauran hukunce-hukunce wanda za a ringa karanta a nan majalisi, banda ranakuna da ranakun a sauran majalis kuma, ya zamanto duka ana halarta, ana amfana, saboda idan ranar ya wuce, lokacin ya wuce, baka sani ba ko Allah zai kara dawo da kai wannan. Sai ka san kuma wannan abun ka buƙaci ladansa, ka buƙaci kuma sakamakonsa a kabari da dukkan mawaƙi. To banda kuma wannan shiryar da zaka samu, da hukuncin da zaka sani, da zumuncin da zaka kulla, dole lamura wanda za su amfane ka a duniyar ka kuma ya daidaita ka ibadar ka. Dan haka nan muna fatan yan uwa insha Allah za a amfana. Alqur'ani ya karantar da mu alaƙoƙi masu kyau, ya karantar da mu tunani mai kyau, ya karantar da mu in ma za mu yi saɓani da 'yan uwa, sawa'un na cikin gida ne sabanin ko na waje, mu kasance mun yi saɓani billati hi ahsan, da ɗabi'u na gari, sannan mun yi shi akan asasin gaskiya. Duk abin da aka gina shi akan asasin ƙarya, duk abin da aka gina shi akan asasin ƙage, duk abin da aka gina shi akan asasin kuce, duk abin da aka gina shi akan asasin hassada, wayannan lamura dukkansu za su tafi haba'an mansura, haba'an mansura. A duniya babu hanyar da take bullewa irin hanyar gaskiya. Wannan babu bambancin wanda ya riƙe ta, mu ne muka riƙe ta ko wani mu ne ya riƙe ta. Da haka nake kiran yan uwa, duk abin da za a yi da duk abin da za a kutsa da duk inda za a shiga, a yi riko da gaskiya. Gaskiya ɗaya ce. Na ji mutane da yawa suna faɗin, suna cewa ko Bahaushe ba cewa gaskiya ta ƙare, sai dai ce mene? Ƙarya ta ƙare. Ramin ƙarya ƙurarre ne, komai nisan jifa sai ta dawo ƙasa. Amma idan kai riko da gaskiya, komai ɗacinta, komai rashin riban da kake samu a halin yanzu, to amfaninta zai zo maka. In bai zo maka a duniya ba, mutuwa ta ɗaya maka gaggawa, to za ka haɗu da wata rana wanda za ka ji daɗin wannan gaskiya. Haza yawmun yanfa'u sadiqina sidquhum. Wannan wata rana ce wanda masu gaskiya gaskiya suke amfanin su. Wata rana, ranar tashi, ita ce muhimmiya. Don haka nan ba mu da wani abun bakin ciki da wata damuwa matuƙar mun yi riko da gaskiya. Duk abin da muka san ba gaskiya ba ne muka yi riko da shi, mu ƙoƙari mu sake shi, mu ƙyale shi, mu bar wani mai riko da ƙarya. In dole sai ya yi riko da shi, shi ma mu kira shi kai ya riko da ƙarya, ya riko da gaskiya. Gaskiya ta zama mun riko da ita. Duk abin da za a yi maka, duk inda za a je a dawo, in ka yi riko da gaskiya, kai ne mai nasara, kai ne za ka yi nasara ƙarshe. Amma in ka san ka yi riko da ƙarya, to fa sai ka faɗi, ko bisa kuskure ne sai ka kai ƙasa. In yi so ka kai ƙasa ka farka, sai ka gane ka gyara, ko bisa kuskure. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wataala kullum ya zamanto mun zama cikin waɗanda suke riko da gaskiya. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku kasance tare da masu gaskiya. A ƙarshen wannan muƙaddima gajeriya nake faɗa mana cewa muke kai roƙon Allah cewa mun sami rashe-rashe a cikin gari, kuma da yanayi na tsaro har yanzu da sauran shi, mun samu matsaloli a wasu eriyoyi na ƙasar nan. Saboda haka muke roƙon Allah. A matakin farko mun yi babban rashi a garin Kano da kuma ƙasa baki ɗaya da saha ta musulmi duka a duniya baki ɗaya, lokacin da muka rasa ɗaya daga cikin masu hidimar Alƙur'ani mai girma a wannan gari mai albarka, a kuma cikin ɓangaren ɗariƙar Tijjaniya muka yi rashin babban jigo wanda yake ya haɗa, Allah ya haɗa masa duka. Kaga gashi mahaddacin Ƙur'ani, akaramakallahu, ya kai gwani ni a ganina, Ta fannin Alkur'ani a daidai lokacin ɗan kasuwa kuma wanda yake da zurfi a kasuwancinsa, wanda kuma yake da cikin, in zaka kirgo masu kuɗi a Kano dole zaka sashi. Wani ne shine Allah ya ji rai, Halifa Malam Isiyaka Rabi'u, Ubangiji Allah ya lulluɓe shi da rahama. Ina jin ranar Juma'a nan da ta wuce aka yi jana'izansa, haka ne? Ranar Juma'a da ta wuce aka yi jana'izansa, goban Allah ya kai mu shine 7. Muna roƙon Allah subhanahu wataala hidimomin da wannan bawan Allah ya yi ma Alƙur'ani mai girma, Allah Ubangiji ya karɓa. Abin da ya bari a baya, Allah Ubangiji ya sa su gaje shi akan wannan hidimomi na Alƙur'ani mai girma, su gaje shi akan ayyukansa na alkhairi, masallatai da cibiyoyi da ya gina. Wannan ayyukan alkhairi da ya yi, Ubangiji Allah ya sa su zama masu amfani gare shi cikin kabari, su zama masu amfani gare shi a almahashar, su zama abokan zama na kyau tare da shi a tsawon zamansa a kabarinsa, wanda za su zama masu daɗin haske, masu kamshi zuwa gare shi, su haskaka kabarinsa a ranar tashi kuma ya zamanto ya tashi a tutar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Muna masa roƙon Allah da fatan alkhairi. Haka nan kuma muna kuma yin ta'aziyya ga 'yan uwansa da danginsa da kuma al'ummar Kano baki ɗaya akan wannan babban rashi da muka yi. Addini yana cewa cikin hadisi daga manzon Allah, idan malamin addini ya mutu, to ya rasu kenan, aka rasa shi, to an samu wani gibi a addinin musulunci wanda babu wani abu da ke cike shi, babu wani abu da ke rufe shi. Haka ne?
Akwai babban limamin Dawanau.
Na'am, na'am. To iko Allah. To an samu salma a cikin addini wanda babu wani abu da zai rufe shi. Saboda haka nan muna fama da wannan gibi din, amma dai Allah ya ba mu haƙuri gaba ɗaya, kuma Allah ya sa mu zama mafi alkhairin masu halifantarsa da masu wakilcinsa. Sannan babban limamin Dawanau, shi ma Allah Ubangiji ya ɗauki ransa ɗan kwanakin nan, haka ne ko? Allah Ubangiji ya masa rahama. Ba abin da za mu ce ma malaman Dawanau na ɗariƙa bayan Allah sai godiya da san barka. Sun mana kyakkyawan fahimta, sun fahimci wannan nau'in na 'yan Shi'a wani iri ne, sannan kuma sun buɗe mana zukatansu da kirazansu, sun yadda da mu. Lokacin maulidin manzon Allah tare muke yi, lokacin saukan Alƙur'anin ɗalibanmu da za mu yaye a nan wurin, ɗaya daga cikinsu ne zai zo ya zama akaramakallahun da za mu gabatar da shi, ya buɗe mana, ya yi mana takara ga waɗanda za su sauka. Sannan kuma haka nan buɗe taro da addu'a da shugabannin garin nan da babanmu mahaifin su limamin masallacin nan wanda shi ma dattijo ne na gari. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa a gama lafiya. Allah Ubangiji ya ƙara albarka a rayuwa, Allah ya ba da ƙarfi, ya ƙara lafiya da alfarma manzo Allah. Haka nan mun ji rasuwan limamin Katsina, shi ma dai a wannan satin da ya gabata. Har yan uwa na Rasulul Azam sun kai ta'aziyya har can. Ubangiji Allah ya ba da lafiya. Allah Ubangiji ya yi masa rahama, ya ji kansa. Kuma mutanen Katsina ba abin da za mu ce musu, yan uwa na Katsina suna da kyakkyawan fahimta da Ra'af da Rasulul Azam, suna da kyakkyawan fahimta da sauran ɓangarorin mabiya Ahlul Bait salamullahi alaihim. Inda muka yi kuskure da inda ba mu daidai ba suna yi mana haƙuri, suna kuma bin hanya mai kyau ta nasiha, suna kallon ka a matsayin dan uwansu ne musulmi. Saboda haka muna gode ma Katsinawa da irin wannan mataki da suke ɗauka da sauran garuruwa wanda muke jinjina musu. Inda muka yi rashi wanda ba mu sani ba za mu sani daga baya, wanda muka manta muka gafala, Ubangiji Allah duka ya musu rahama. A wayanda suke da rai kuma Ubangiji Allah ya albarka. Allah Ubangiji kuma ya sanya mu gaba ɗaya mu zamanto a tafarkin ɗinke barakar da ke cikin al'ummar musulmi, mu zama kuma masu sauƙin magana na addini. Da haka nan nake kira na ƙarshe akan cewa dukkan musulmi da masu tafsiri su kira ɗalibansu da masu sauraronsu da muridansu ya zuwa sauƙin ra'ayi na addini. Addinin musulunci babu tsauri a cikinsa. Unfi babu abin da yake haifarwa sai unfi. Addinin musulunci addinin rahama ne. Manzo Allah rahama ne ga duniya baki ɗaya. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Alqur'ani yakan ce ma manzon Allah ya lokacin da zai magana da waɗanda ba su shirya ba ma da musulunci, ya ce wa inna aw iyyakum la ala hudan aw fi dalalin mubin. Ko mu ko ku, wani muna kan shari'a, wani muna kan bata mabayyana. Wata tsakanin mu da ku ba zai ce mu muke kan shari'a ku kuke kan bata ba. A'a, kaga wannan shine da'awa bil hikmati wal mau'izati al hasana. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Maganganu masu sauƙi. Musulunci kala kala ne.
Bari ce musuluncin da Annabi Muhammad ya zo da shi ƙwaya ɗaya ne, musuluncin da ke kwakwalwan Annabi ɗaya ne, musuluncin waƙi na hakika ƙwaya ɗaya ne, amma musuluncin da musulmai suka fahimce shi daban-daban. Musulmin sunna sun fahimci musulunci ta fiqhu wajen fuska nawa mai yawa. Yanda Maliki ya fahimta a wasu guraren ba haka Shafi'i ya fahimta ba, yanda Abu Hanifa ya fahimta a wasu wuraren ba haka sauran suka fahimta ba, yanda Imam Shafi'i ya fahimta ko Imam Ahmad ya fahimta ba haka sauran suka fahimta ba. A wurin aqida akwai yan Maturidiyya, akwai yan Ash'ariyya, akwai a wurin suluki da isa zuwa ga Allah, hanyoyin isa zuwa ga Allah, wannan ya fahimta wannan hanya ita ce za ta sadar da ni zuwa ga Allah cikin sauri, wani ya fahimci wancan hanyar za ta sadar da ni zuwa ga hanya cikin. Akwai musuluncin Shi'a, akwai musuluncin sunna, akwai inda aka dace, akwai inda aka saba. Akwai musuluncin fiqh da aka bambanta, akwai inda aka dace tsakanin mazhabi, akwai inda aka saba. Musuluncin aqida, akwai inda malaman aqida suka dace, inda abin da ke kwakwale da fahimta. Wani abu kenan mai musulunci mai daɗi shine ya rungumi 'ya'yansa gaba ɗaya, kuma ya halatta musu rarrabe-rarraben da suke sabanin fahimta da suke, matuƙar yana tsaikon iyakokin shi da ya karanta. Musulunci yadda da wannan. Daka irin wannan nau'in na ikhtilafi rahama ne, irin wannan nau'in na saɓani rahama ne. Wala yazaluna mukhtalifin, ba za su gushe ba suna masu saɓani. Walidhalika khalaqahum, dan haka ma Allah ya halice su. Fuskar mu ba ɗaya ba ne, fahimta fuska ce. In ka ce dole mutane sai sun yi ra'ayi irin naka, sai sun yi fahimta irin naka, ka yi shirin ɗaukan dalaba ga mu dan mu zai yi ba duniya. Abinda ka fahimta ka kira wani ya fahimce shi, ko ya gane ko bai gane ba. Kuma kai ma ka ba kanka ihtimalin, inda kai ba ma'asumi ba ne, ihtimalin za ka saurari zancen wani idan ya kawo maka gyara, sai ka saurara ka gani, idan Allah ya sa abin da ya faɗa gaskiya ne, ka gyara, gyara kayan ka, ba zoke maraba ba. Wannan duniyan fa ba matabbata ba ne, wannan duniyan mauta ne, za mu wuce ne a dan mu tafi lahira insha Allah. Da haka nan muna roƙo Allah subhanahu wataala ya mana muwafaqa, Allah ya tabbatar da kafafunmu. Allah Ubangiji, abin da duk za mu faɗa na karanta Alqur'ani ka sanya ya zama sawabi ne, ya zama daidai ne, kuma ka sanya mu mu zama a gaba gaba wurin aiki da shi kafin wani mu, da alfarman manzon ka sallallahu alaihi wa alihi, dan alfarman Ahlul Bait salamullahi alaihim. Bakin ƙoƙarin mu shine abu biyu a tafsirin Alqur'ani wanda muke, wanda ake yada kafafe daban-daban. Na ɗaya, mu karantar da kanmu, mai ƙoƙarin fitar da ma'anonin shi daidai da yadda maraji'an mu, daidai da yadda malaman mu suka fahimta. Saboda haka nan ba mu yi ƙoƙarin mu fahimci littafin Allah mai girma wannan wata da aka saukar da shi, wannan wata mai albarka, wanda a cikin shi Allah ke buɗe kwakwalen mu, wanda a cikin shi Allah ke rarrage hijabobi tsakanin abubuwan da za su isar da bawa zuwa ga Allah. Allah ke sauƙaƙawa ya zamanto cikin sauƙi mun samu fahimta, sauƙin aiki kaɗan za mu yi sai ya zamanto natijar shi mai yawa ne. Abu na biyu, dan mu zamanto mun samar da gamayya a cikin al'ummar mu, al'ummar mu ta gane ga irin yadda muke tunani, ba wani ya hakaito mu ba. Yan shi'ar Ahlul Bait ga yadda suke tunani, ga yadda suke kallon tafiya insha Allah. Sannan mu ɓangaren shi'ar Rasulul Azam, akwai wani ɓangaren kuma wanda shi ma yana nashi tafsirin, akwai wasu bangarori suna nasu, kowa yana ƙoƙarin da irin uslubobi ma iya dacewa da sauran bangarori. Allah Ubangiji ya kare mana su gaba ɗaya. Ma iya sabawa kuma a wasu wuri mu saba na fahimta, wani sabanin fahimta ne, yana matuƙar yana tsaikon iyakoki, babu matsala a kansa, babu wanda zai je tilasta ma ra'ayin wani akai. Amma mu ma Rasulul Azam muna da namu hanyar tunani, a kuma kan wannan hanya muke tafiya, kuma fatan mu shine mu haɗu da Allah kan haka nan, kuma aniyan mu tabi mu akan wannan lamari din. Idan alkhairi muke nufi za mu ga alkhairi, in ba alkhairi muke nufi ba za mu ga ba daidai ba ai. Amma dai mu ƙoƙari dukkan mu, daga shugabancin mu na sama har zuwa mabiya, ya zamanto gaba ɗaya muna tafiya ne akan manufa na gari, ya zamanto muna tafiya ne akan ya zamanto Allah muke nufi, ya zamanto salahi muke so da gyara muke so, ya zamanto hanyar Ahlul Bait muke son a gane ta yadda take, kuma za mu duk abin da za mu da duk hanyar da za mu bi dan a gane hanyar Ahlul Bait biyan da take, ko da ta kama mu sadaukar da rayuwar mu ne, mu ba da rayuwar mu, mu zama cikin shiri a haka nan insha Allah. Allah Ubangiji ya taimaka mana. Wannan aya tana cewa zalika min anba'il gaibi, wannan yana daga labarun gaibu, nuhihi ilaik, wanda muke yin wahayi zuwa gare ka, wa ma kunta ladaihim, baka nan a wurin su, iz yulquna aqlamahum, lokacin da suke jefa alƙalman su kan cewa me, ayyuhum yakfulu Maryama, wane ne zai reni Maryam? Wa ma kunta ladaihim, baka kasance a gurin ba, iz yahtasimuna, a lokacin da suke ja in ja akan wane ne zai shugabanci Maryam. Kenan wannan bara akwai juzu'in magana, juzu'in magana wa iz qalatil mala'ikatu ya Maryama inna Allaha astafaki wa tahharaki wa astafaki ala nisa'il alamin.
Ya Maryam qunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Wato a cikin suratu Ali Imran kenan, aya ta 42 da 43. Lokacin ka tuna lokacin da mala'iku suke ce ma Maryamu, lalle Allah ya zaɓe ki, ya tsarkake ki, ya zaɓe ki akan matan duniya. Lalle ke Maryamu, ya Maryamu, ki kaskantar da kai ga ubangijinki, ki sujjada, ki ruku'i tare da masu ruku'i. Kenan ashe an buɗe bayani ne akan darajar Maryamu da kuma har yanda tarihin zai kai mu ya zuwa ga mene, ya zuwa tarihin Annabi Musa, Annabi Isa ala nabiyina wa alihi wa alaihi salam. Wannan aya kenan yake cewa zalika, wannan labari na Maryamu. Kafin nan Zakariya, ai mun yi zancen Zakariya wanda yake auren gwaggon Maryamu, wanda yake auren ƴar uwar mahaifiyarta, haka ne? To saboda haka nan Allah ya ce wannan zalika min anba'il gaibi, wannan na daga labarin gaibi, abin da baka nan aka yi shi, wanda muke maka wahayin sa. Ma'ana wannan yana nuna janibi ne, kamar yadda Sheikh Makarim yake faɗa, na kissan Maryama. Saboda haka nan tana cewa aya din bi anna ma taqaddama, cewa abin da ya gabata min qissati Maryam, na kissan Maryamu wa Zakariya da Zakariya hamma da Yahaya, innama huwa min akhbaril ghaibi, yana daga labaran abin da yake fake, sai an baka labari zaka sani. Zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilaik, wanda muke maka wahayi. Li anna hadhihi alqissa, saboda wannan kissa din, bi shakliha sahih, da fuskar ta ma'inganciya, da fuskar ta mafi kyau, wal khali min shawa'ib al khurafa, wanda ya tsarkaka daga dukkan wani kutsa-kutsa na karkata, wato da kage-kage da abubuwan da ba gaskiya ba, da dukkan irin wayannan, la tujad fi ayyin min al-kutub as-sabiqa, babu shi da wannan siga din daga sauran littattafai da suka gabata. La kissan Maryamu ka same shi mai tsafta, sai ka dawo wurin anba'ul ghaib, wahayin da aka yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam cikin Alqur'ani mai girma, sai ka zo nan zaka same shi, yana hannun musulmi. Tarihin Maryamu sahihi, sayyida Maryam yana hannun musulmi, in ji Alqur'ani. Mudafan ila anna sanada hadhihi alqissa huwa wahayi sama. Ƙara da cewa in an ce menene sanadin wannan kissa, masu binciken isnadi sai a ce wahayi. Allah ya sauka, Alqur'ani ne to yake magana. Sannan ayat take ƙara cewa ma kunta ladaihim iz yulquna, baka nan a lokacin da suke jefa alƙalamin su. Ya suke jefa alƙalamin su akan cewa ayyuhum yakfulu Maryam, cewa wane ne zai reni Maryama? Ya ne suke jefa alƙalamin su? Anan masu tafsiri sun yi zantuttuka, amma mafi kusa wanda shi ma Sheikh Makarim ya ɗauka cewa ƙur'a akai, saboda da saɓani yayi yawa kan wane ne zai reni Maryama, to sai suka yi saɓani a tsaka, sai suka yi ce to ai ƙur'a. Lokacin da mahaifiyar Maryama ta zo da Maryama tana karama, cewa ga ta ta haife ta kuma ta sallamar da ita cewa za ta yi hidima. Kun san ta yi alkawari ne cewa rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharrara. Haka ne, ya Ubangiji, na yi maka alkawarin abin da ke cikin cikin nan nawa, nazari ta yi, bakance ta yi, na yi maka alkawarin abin da ke cikin cikin nan nawa cewa zai zama yantacce mai hidimar ɗakin bautarka. Falamma wada'atha, lokacin da ta haife ta, qalat wada'tuha unsa, sai ta ce na sanya ta kuma mace. Kuma al'adar wannan al'umma, mace ba ta zama a masallaci ta irin wannan hidima din. To shine Alqur'ani yake cewa walaysa zakaru kal unsa. Ko wannan wasu ce zancenta ne, wasu ce zancen Alqur'ani ne, wasu ce zancenta ne, gashi gashi na haifo ta mace, kuma mace ba kamar namiji ba, kamar mace ba, mace za ta ba ta zama a masallaci ke hidima, namiji ne ke yi. Wasu kuma suka ce a irin wannan macen da kika haifo ba kaman sauran ma maza ba ne ba, amma sun ketara maza, sun ketara wasu maza din da yawa. Saboda haka nan ita ta cika sharuɗa, ba ta haila, saboda haka ba ta jini, kamar yadda Fatimatu Zahra salamullahi alaiha ta kasance ba ta jini. Mun faɗi wannan aiko yawa. To saboda haka nan sai ta kaita. To an samu sa'insa, Annabi Zakariya shine wanda ya ce ai za ta iya zama a masallacin ba matsala, har Ubangiji ya sa ya galaba, suka yadda gaba ɗaya suka karɓa. Bayan sun karɓa da cewa za ta zauna ta hidima a masallaci din, to yanzu kuma suna saɓani wanne ne zai ci gaba da hidimanta da kai da komowanta. Tana cikin masallaci, za a kawo mata abinci, za a kula da lafiyanta da sauransu. To ayyuhum yakfulu Maryam? To sai suka dace akan cewa yanzu kowa na so. Wa ma kunta ladaihim idh yakhtasimun, sun ma husuma ana kace in ce sun yi sa'in sa. Saboda haka yaya za a yi yanzu a fitar da mutum? Dai gashi Annabi Zakariya shi ya fi cancanta in za a ɗauki sufofi ne, amma kuma akwai interest, Akwai bukatu da yawa. Da haka nan wasu su ma sai suna ganin cewa wannan interest da wannan bukatu din ba za su bari su ƙyale ba. Da haka su ma suka yi ta son su yi. Sai aka ce to yanzu an yadda a yi ƙuri'a. Ya za a yi ƙuri'a din? Za a yi alƙalumma, kowa zai kawo alƙalamin da yake rubutu da shi, za a rubuta suna a makale shi a jikin wannan alƙalami din, ko za a rubuta sunan a jikin alƙalami din ta yadda ruwa ba zai wanke ba, ko za a rubuta suna a takarda da a kulla shi a cikin alƙalami din, to sai a jefa a cikin ruwa. To idan aka jefa a cikin ruwa, duk wanda ba a karɓe shi akan yayi ya kaffala Maryamu ba zai nutse, ba zai bayyana ba. Duk wanda kuma aka karɓa nashi zai fito, zai zo sama. To ya aka yi? Wa ma kunta ladaihim, ai annaka lam takun, nan za rubuta annaki ga wanda yake da littafin kuskure ne, annaka lam takun hadiran, baka kasance a halarce ba, hina zaka, a wannan lokacin, bal ja'aka al-khabaru an tariqil wahyi, labari ya zo maka da ya Rasulullah ta hanyar wahayi, wane ne zai ɗauki Maryama. To mun faɗi cewa mahaifiyar Maryamu ga irin ƙoƙarin da ta yi, ga irin alkawarin da ta yi, na faɗi wannan. Don haka da menene ya faru da suka yi saɓani? Maryamu ta kasance daga cikin zuriya sananniya, Alu Imrana, wanda Allah subhanahu wataala ya ce ya zaɓa. To wannan malaman bani Isra'ila sai suka dinga munafaka, suka dinga rige-rige wurin samun alfarman mene ya zamanto shi zai reni Maryama. A ƙarshe suka dace a kan su yi alƙura'a a tsakaninsu, suka zo bakin gaɓar rafi, suka zo da alƙalamansu da sandunansu wanda suke amfani da su, suka yi rubutu, kowa ya rubuta a sunansa a jikin alƙalamin. Daga cikin alƙalaman suka jefa a cikin ruwa, dukkan alƙalaman suka nutse a cikin ruwa. To duk wanda kuma dama ya nutse yayi asara, ba zai samu wannan damun ba. Warrabihu yakunu man yatfu qalamuhu, ne wanda zai nasara a wannan ƙuri'a shine wanda alƙalamin sai tashi alal ma'i, akan ruwa. To shikenan, har sunan da aka rubuta Zakariya shi ma ya nutse a cikin ruwa. Sannan sai ya dawo kuma, bayan ya nutse a cikin ruwa sai kuma ya ƙara dawowa sama. Wa qafa ala sadihi, ya bayyana a saman ruwa. Wa bizalika asbahat Maryamu fi kafalati, fa kafalaha Zakariya. Shikenan sai Zakariya ya ɗauki nauyin a renon Maryama. Ya kasance hakika da mashi fi cancanta, kamar yadda muka gaya muku, annabin Allah ne, sannan kuma yana aure da gwaggon wane? Yana aure da gwaggon Maryam, yar uwan mahaifiyarta. To a ƙarshe takaitacce, ba sai na shiga batun da babu abu. Ƙuri'a kenan a wani lokaci shine halli na ƙarshe. In abu ya kai ya komo sai a rasa inda za a yi ƙuri'a. Don haka sai a ce a yi ƙuri'a, sai ƙuri'a shi a matsayin halli na ƙarshe. Amma idan ya zamanto akwai hanyar da an san wannan za ta iya ɓullewa, kowa ya yadda, to babu buƙatan ƙuri'a. Amma ƙuri'a ana yin ta ne a lokacin da halli ya zamanto ba a san wace hanya ce ta zama mafi inganci ba, sai a yi ƙuri'a. Da haka shari'a ma yadda da irin wannan ƙuri'a din, amma natijar da ta fito sai masu faɗa a ji a addini sun zartar mu a gurinmu. Wato natija ta ƙuri'a sai abin da masu faɗa a addini suka faɗa a kai. Sannan kuma idan ma'asumi ne ma'asumi, in lokacin na ibantansa ne faqihi wanda shi ke na ibantansa shine zai faɗi mene, shine zai faɗi abin da za a yi. Amma dai muhimmi a ƙuri'a akwai shi addini, kuma addini ya yadda. Wani lokaci da manzo Allah zai tafiya sun ce kan yi ƙuri'a tsakanin matansa ne, duk wanda ƙuri'a ya faɗa tsakanin su sai manzo Allah ya tafi da ita har ka tafiya a tsakanin matansa. Saboda haka nan duk wanda ƙuri'a ta faɗa sai ya faɗa, sai ya ɗauka, sai ya tafi da ita. Duk suna ya dacewa, duk sai su yadda da natijar da ƙuri'an ta. To tunda shi manzon Allah ya yadda da natijar ƙuri'a din, to zartawa annabi shine abin da ya zamanto abin da shari'a take kallo, ba abin da sakamakon ƙuri'an ba. A'a, yaddan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da abin da ƙuri'an ya zo da shi shine mu nasi a gurin mu. Saboda haka shine abin da muke yadda da shi. A irin zamantakewa na yau da gobe za ku tara a cikin muna da jefa ƙuri'a. Haka ne ko ba? Tsakanin yan takarar PDP, yan takarar PRP, yan takarar APC, yan takarar DPP, yan takarar wasu jam'iyyun ma da za su. Saboda kai kuma kana da yancin ka je ka zaɓi wanda kake so. Kaga nan a nan zaka zo ka faɗa, za zo a ƙirga ƙuri'u kuma a gani. Amma baya halatta a yi magudi, baya halatta kai ne zaɓe ka yi magudi, baya halatta Wanda yake da hannu a wurin ƙirga ƙuri'a ya yi magudi a zaɓe, man gashana falaisa minna. Kar ka ɗauka cewa a harkar addini ne kaɗai, a dukkan abin da ya shafi rayuwa. Saboda haka ɗaya daga cikin soyayyen zaɓuɓɓukan da ake a irin Najeriya, duk wanda ya algushu, to ko zai haɗu da Allah ranar tashin alƙiyama. Da haka nake kiran musulmi su guji yin algushu dan wani ɗan abin duniya kaɗan a zaɓe na ƙananan hukumomi, a zaɓe na jihohi, a zaɓe na shugaban ƙasa. Saboda haka nan wanda ya ci zaɓe a bashi zaɓe na 'yan majalisu, wanda bai ci bai haƙura kawai, iyakanta kenan. An gane wannan? Yawa. Allah yana cewa iz qalatil mala'ikatu ya Maryamu inna Allaha yubashshiruki bi kalimatin minhu ismuhu al-masih Isa ibn Maryama wajihan fid dunya wal akhirah wa min al muqarrabin wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahlan wa min as-salihin. Wannan ayoyi guda biyu ta 45 da 46 na cikin surata Ali Imran mai albarka kenan, suna bayyana cewa ka tuna lokacin da mala'iku suke ce ma ya Maryamu, lalle Allah yana miki albishir da wata kalma daga gare shi, sunansa Almasihu Isa dan Maryamu, wanda yake a waji mai matsayi ne a wurin Allah, mai matsayi ne a duniya da lahira, wajihan fi dunya wal akhirah, mai matsayi ne a duniya da lahira, wa minal muqarrabin, sannan yana daga na kusa da Allah subhanahu wataala, wa yukallimu nasa, yana magana da mutane, fil mahdi wa kahalan, yana magana da mutane a lokacin da yake tsumman goyo, haka nan kuma lokacin da yake kahal. Menene ma'anan kahal? Sun ce alkahalu shine wanda ya fita daga shekarun samartaka. Shekarun samartaka shine daga shekaru 10 har zuwa daga shekarun balaga. Lokacin da mutum ya kai haddi shekarun balaga, gab da shekarun balaga, to sun kai har shekara 10 sha wani abu, haka nan har shekara 18, 19, duk shabab. To amma daga sama kuma, to shi kuma har zuwa shekara 59 zuwa 60, shi kuma kahal kenan. To daga shekara 60 shekh ne. To shekara 20 shine na shabab, wasu sun ce har zuwa shekara 30 duk shabab ne. An mutum yana kai shekara 30 saurayi ne. Ya yi aure ko bai aure ba? Mu nan idan bai aure ba sunan shi saurayi, in ba ta aure ba sunan ta budurwa. Daga ranar da ta aure ta fita daga, a'a, insha Allah samari ne. Amma daga an kai shekara 30, sama da shekara 30 zuwa shekara 50 har 59, to wannan kuma mai ne? Kahalan. Daga shekara 60 kuma shekhan ne, an zama dattijo insha Allah. Yanzu an fara sallama da duniya, haka ne ko ba haka ba? Saboda haka suka raba shekarun a cikin istilahohi. To yana magana da mutane fil mahdi, a tsumman goyo. Almahad shine za mu zo mu fassara shi, tsumman da ake ɗaukar mutum. Wa fil kahal, a lokacin wayannan shekarun kuma da Annabi Musa, Annabi Isa ala nabina wa alihi wa alayhi salam, a lokacin da Allah ya ɗauke shi yana ɗan shekara 30 da wani abu, bai cika shekara 40 ba Allah ya ɗauke shi. Kuma zai bayyana a ƙarshen zamani lokacin da Imam Mahdi yake nan. Wannan ittifaqin ruwayoyi, zai sallah bayan Mahdi, wanda idan Annabi Musa ya sallah bayan Mahdi, Mahdi shine mai lokacin, sai kuma yake ne sahibin zaman. To shi halifan manzon Allah ne sallallahu ta'ala alaihi wa. Shari'ar wa za a yi da ita? Da shari'ar Annabi Isa ko da shari'ar Annabi Muhammadu? Da shari'ar Annabi Muhammadu kenan. Wanda ya zama halifan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama kenan shi za a bi dole. Idan wani annabi daga wani zamani ya taso, ya zo ya haɗu da halifa daga halifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam, halifan ne zai bi wannan annabin ko annabin ne zai bi wannan halifa? Kuna gane Hausa? Saboda wannan halifan manzon Allah ne, da shari'ar manzon Allah yake aiki. In ka ce halifan manzon Allah wanda ke zaune a kujeran Annabi yake aiki da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Mu a gurin mu wannan halifofin Annabi ma'asumai ne salamullahi alaihi. Saboda haka nan idan Annabi Isa ya zo, da ittifaƙin hadisai, zai yi sallah a bayan Imamu Mahdi ajallahu ta'ala farajahu, zai zama mai bin addinin Annabi Muhammadu, har zai kira mabiya addinin Kirista su bi addinin Annabi Muhammadu ta hanyar bin Imamu Mahdi ajallahu ta'ala farajahu. Shi da haka Allah ya adana shi daga wancan lokacin har zuwa yanzu. Musulmi sun yarda da wannan gaba ɗayan su, duk illa sharzamatan minan nas, sai yan tsiraru wanda suka samu rudu na tunani, yan kaɗan ne waɗannan. Haka ne? Yawwa. Wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahla wa min as-salihin, kuma yana cikin salihai, yana magana da mutane a wayannan halayen. Wannan aya ɗin nan tana bayyana hadisa ta haihuwar Annabi Almasihu alaihi salam, wanda yake farawa da kaddamar da mala'iku lokacin da suka kaddamar da bishara ga Maryama Da horon Allah. Allah ne ya ce musu su yi albishir ga Maryama, suna ce mata Allah zai baki ɗa, zai miki baiwan wani ɗa, sunansa Almasihu Isa ɗan Maryamu, zai zama yana da makami, matsayi babba a duniya da lahira, kuma muƙarrabi ne a wurin Allah subhanahu wataala. Shine zancen izqalatul mala'ikatu ya Maryamu, ya Maryamu inna Allaha yubashshiruki bi gulam, ko kuma bi kalimatin minhu. Allah yana miki albishir da wata kalma daga gare shi. Wannan shine anan don dilala da ishara akan fassara. Dole sai mun ji abin da malamai suka ce dangane da kalmar da wasu lamurra kaman haka. Al'amura ne manya guda uku. Na ɗaya, a wannan aya da wasu ayoyi guda biyu an siffanta Almasihu da cewa kalmar Allah ne, kalimatullahi. Wannan ta'abirin, wannan irin lafazin kalmar Allah ne, akwai shi a cikin Sabon Alkawari ma, Bible, Sabon Alkawari, ɓangaren Sabon Alkawari na Attaura ko kuma na Linjila. A menene wannan ke nufi? Kalamul mufassirin kasirun fi bayani a sababi itlaqi hadhihi al-kalma ala al-masih. Malaman tafsiri sun yi bayanai, suna da maganganu da yawa dangane da dalilin da yasa aka yi itlaqin wannan kalma din ga Almasihu ala nabiyina wa alihi wa sallam. Sai dai abin da yafi kusa, ji Sheikh Makarim, abin da yafi kusa da ƙwaƙwalwa shine cewa haihuwan Almasihu ya saba wa al'ada wanda aka sani. Shine ma'anan kalmar Allah din. Abin da ya saba wa al'ada, khariqatul lil ada, mu'jiza ce. Wallati taqa'u dimna innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Wannan haihuwan Annabi Isa ya fada cikin wannan al'amarin Allah, idan ya so ya ce abu, abu ya kasance, sai ya kasance. To ai zaka ce to ai kowane abu ma ƙarƙashin kun fayakun ne, ya sahihi ne. Amma Allah subhanahu wataala ya sanya abubuwa bisa sharuɗa da ka'idoji da sabubba, shi kuma ya sanya sabubba. To a wasu lokaci yana janye wayannan sabubba din, sai kaga wani abu ya faru babu wannan sababi din. Annabi Ibrahim ya haihu yana ɗan shekara 100, matar shi kuma ba mai haihuwa ba ce. Ba a saba da wannan ba. Ɗan shekara 100 matarsa ba ta haihuwa, tun tana karama ma ba ta haihu ba, yanzu ta tsufa, shi kuma ya tsufa ya kai shekara 100, amma lokacin Allah ya ba su Isma'il, daga baya Allah ya ba su Ishaq. Annabi Zakariya ya tsufa ya girma, matar shi ba ta haihuwa, Allah ya ba shi Yahaya a girman shekarunsa. Saboda ka saba ma al'ada. Da haka nan wannan kuma a haifi Almasihu babu uba, shi ma wani abu ne da ya saba wa al'ada, amma kuma gashi ya faru. Da haka nan wannan ya kasance khariqul al'ada, ya saba abin da aka saba. Haka ne? To shi yasa Annabi Isa ya zama kalma a nan wurin. Ko kuma ka ƙara da cewa, ko ka faɗi cewa bisharar haihuwarsa ya zo da kalma zuwa ga mahaifiyarsa, wannan kalma kenan. Saboda haka shi Annabi Isa ya zama kalma ne saboda mala'iku sun yi kalma zuwa ga mahaifiyarsa. Wasu mutane sun faɗi haka. Kamar yadda lafzan nan na kalma, wannan kalma ɗin, kar a ɗauka cewa, na ga wasu ƴan uwa mabiya addinin Kirista suna ƙoƙarin su lanƙayawa musulmai cewa to ai ga nan Alƙur'ani ma ya kira Annabi Isa kalma. To abin da Alƙur'ani yake kira kalma yana da yawa. A cikin Alƙur'ani kalman kalma ya zo da ma'anan abin halitta ai, ko bai faru haka ba? Qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al-bahru qabla mene? Qabla an yanfuda kalimatu rabbi walau ji'tana bi mithlihi madada. To wannan zancen law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi, kalimati rabbi, menene wannan kalimatu rabbi? Kace da kogi ya kasance mene? Ya kasance tawada wanda zai rubuta kalmomin Ubangiji na. Menene ma'anan kalmomin Ubangiji na nan wurin? Makhluqan Ubangiji na, abubuwan da Ubangiji na ya halitta. Kaga ma'anan kalma a nan wurin ya zo ko? To anan haka kenan. To fa fi hadhihi al-aya kalimatu rabbi, a wannan aya kalimatu rabbi me yake nufi? Ya makhluqatin lahi, sune halittun Allah subhanahu wataala. Walamma kana al-masihu, lokacin da Masihu ya zamanto ahada makhluqatin lahi al-azima, ɗaya daga cikin makhluqan Allah ne masu girma, faqad sumiya bil kalma, sai aka kira shi da kalimatun minhu, kalma daga Allah. Wa za yatazammanu aidan raddan alal ladhina yaquluna bi uluhiyyati al-masih alaihi salam. Wannan raddi ne ga waɗanda suke da'awar cewa Annabi Isa Allah ne, cewa shi ma makhluki ne daga cikin makhluqan Allah subhanahu wataala. Wannan darasi na ɗaya kenan. Darasi na biyu, ana kiran shi Almasihu. Yana da kyau, shi ma za mu karanta shi. Ana kiran shi Almasihu dan me? Menene ma'ana Almasihu? Annabi Isa ana kiran shi Almasihu, Almasihu, Almasihu bi ma'ana alkasihu aw almamsuh. Haka ne? Wa itlaquha ala Isa, me itlaqin wannan Almasihu, Yake nufi itlaqin wannan akan Isa, imma li annahu yamsahu bi yadihi ala al-marda, ko dai saboda yana shafan marasa lafiya su warke, haka ne, wanda suke an yanke ƙauna, sai wanda aka yanke ƙauna duk ka'idoji na likitanci ya tabbatar ba za su tashi ba, sai irin waɗannan, sai Annabi Isa ya zo ya shafe su, sai su tashi bi iznillahi, da izinin Allah, fa yashfihim, sai su warke bi iznillahi. Iz kanat hadhihi al-mawhiba, saboda wannan baiwa da Allah ya mai, kad khussisat lahu منذ al-bidaya, an keɓance shi da shi tun farko, haka ne. Walidhalika atlaqa Allahu alaihi ism al-masih, akan haka ne Allah subhanahu wataala ya laƙin masa sunan al-masih, Annabi Isa alayhi salam, qabla wuladati, tun kafin a haife shi. Kun ga Alqur'ani ya kira shi da al-masih, ga dalili. Aw li anna Allah qad masaha ala danas wal ism wa tahara, ko kuma kamar yadda wasu masu tafsiri suke cewa saboda Allah subhanahu wataala ya share masa duk wani abu na datti, masaha anhu, ya share daga gare sa addanasa, datti, wal isma, ya share masa sabo, wa zaharahu, Ubangiji ya tsarkake shi, haka ne. Saboda haka ne zama Almasihu, aka kira shi da Almasihu. Wannan abu darasi na biyu kenan. Darasin ƙarshe wanda shi ma za mu fahimce shi, yusarrihu alqur'anul karim fi hadhihi al-aya, Alqur'ani mai girma ya fito karara yayi magana a wannan aya, bi anna Isa ibn Maryam, cewa Isa dan Maryama salamullahi alaihi, huwa tasrihun wa huwa tasrihun bi anna Isa huwa ibnu Maryam, cewa Isa dan Maryam ne. Qur'ani ya fito karara ya ce Isa dan Maryam. To wannan tasrihin magana ne karara wanda yake goge kage-kage na masu kage akan uluhiyar Almasihu, cewa Almasihu Allah ne. Saboda annaman yulad min almar'ati, saboda wanda ake haihuwar shi daga mace, wa tatra'u alaihi jami'ut tahawulat, wanda zai dukkan sauye-sauyen da makhlukai suke fuskanta yake fuskanta, wanda yake fuskanta alal janin albashari, daga jaririn dan adam, wal ka'in al maddi, da samamme wanda yake na zahiri ne, la yumkinu an yakuna ilahan, irin wannan ba zai zama Allah ba kuma. Na'am, zalika al ilahu al munazzah an kulli anwa'i at taghayyurat wa tahawulat, saboda Allah ya tsarkaka daga dukkan nau'o'in sauyawa da nau'o'in jujjuyawa. Shi ko wannan ya jujjuya. Saboda haka makhluki ne, duk da makhluki ne mai girma, kaman a cikin makhlukan Allah akwai masu girma, nan zababbe ne mai girma ne. Da haka nan aya wadda ta zo bayan wanda muke karantawa take nuna ɗaya daga cikin mu'ujizozi da falalolin Isa Almasihu alayhi salam, wanda wannan mu'ujizozi shine yayi magana a tsumman goyo, wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahlan wa min as-salihin. Ya zo a cikin suratu Maryam annahu li dafa tuhma, dan a goge masa tuhuma, dan a goge tuhuma an ummihi, daga mahaifiyarsa, takallama fil mahdi kalama, yayi magana kalaman fasihan, magana ta fasaha a lokacin yana tsumman goyo a ranar da aka haife shi. A'araba fihi an ubudiyyatihi lillah, wanda a ciki ya bayyana shi bawan Allah ne, wa an kaunihi nabiyya, inni ana abdullahi ataniyal kitaba wa ja'alani, haka ne, rasulana wa nabiyya, Allah ya sanya na annabi ko ya sanya na manzo. Walamma lam yakun min al-mumkin an yulad nabiyyun fi rahim ghayr tahira, kasancewan ba zai yiwu a haifi annabi a mahaifar da ba ta da tsarki. Wannan ita ce aqidar sufaye da yawa. In kaga sufi ya ɗauki aqidar cewa mahaifiyar manzan Allah da mahaifin manzan Allah wai ƴan wuta ne, wal iyazu billah, to ya lalace, wato ya kauce daga hanyar sufancin shi. A hanyar sufanci da hanyar tarbiyya ana fahimtar tsarkin iyayen annabawa gaba ɗaya. Manzan Allah yana cewa ban zauna a tsako ba sai mai tsarki, ban zauna a mahaifu ba sai mahaifu masu tsarki, tun daga Annabi Adamu har zuwa iyayena wanda suka fito domin. Saboda haka Annabi Muhammadu tsarkakakke ne ta uwa da uba, balle a ce iyayensa mushrikai ne ba, ko a ce yan wuta ne, wal iyazu billah. Nakan ce cikin emotion wani lokaci, nakan ce duk wanda ya zama idan mahaifan annabi ba su zama yan aljanna ba, to ko babu wanda zai shiga aljanna. Annabin ya ma iyayenka sababin shiga aljanna, ka ce bai ma iyayensa sababin shiga aljanna ba, da Allah ka bari. Kai kana fatan ya ma iyayenka su shiga aljanna, ina fatan ya ma iyayena su shiga aljanna, amma shi kuma bai ma iyayen shi ba. Hawa da Allah ka bari, hawa da Allah ka bari, hawa. A wannan ba magana ba ce. Duk wani annabin Allah Ai ba aibi ba ne, ai ba illa ba ne, ba aibi wa ga ma aibi ne da illa ne ba. Gashi nan kana ƙoƙarin yanzu a wanke ba, ka wanke annabin ba, illa ne ma. Saboda haka Allah subhanahu wataala in ya zaɓi wannan annabi din, ya zaɓe shi har da iyaye, ya zaɓa masa iyaye. Kuma da some people suke lokacin da ake argument suke cewa, to kana nufin cewa sabon manzo Allah, Allah bai iya masa zaɓin sahabbai ba? Ko ba sa gaya mana wannan a lokacin da suke tsammanin wai muna zagin sahabbai? To daga Allah bai masabban annabi zaɓin sahabbai ba, to Allah bai mishi zaɓin iyaye ba? Maulana, in irin wannan argument din kake, ai sai mu luzumta maka abin da ka luzumta kanka. Kana ganin Allah ya masa zaɓin sahabbai tsaka, amma kana ganin kuma Allah bai masa zaɓin iyaye ba? Wannan sahabbai abokai ne, ni a guri na mabiya ne, amma iyaye sababin samarwa ne. Ya za a iya zaman to yana da iyaye ma, yana da iyaye bai iya zaɓa, Allah bai zaɓa masa iyaye, sai dai zaɓa masa abokai. Maulana, eh, a Allah subhanahu wataala ya zaɓa masa daga sahabbai, ya zaɓa masa iyaye, ya zaɓa masa daga ƴaƴa, daga dangi. Ba mu ce dukkan ƴaƴansa tsarkaka ba ne, kamar yadda ba mu ce dukkan sahabbansa tsarkaka ba ne. Halayen suna bambanta, amma hukunci kuma na Allah ranar lahira, muna fatan Allah ya makowa gafara insha Allah. Wannan wani abu ne wanda mu ma muna neman gafaran Allah a ranar lahira, amma muna zance ne akan abin da ya faru a duniya, akan abin da ya shafi shari'ar mu, abin da ya shafi iktibasin addinin mu, ɗaukan addini da sauran abin da muke zance ke. Wannan muke zance. In ka ji wani abu ya zo na saɓani irin wannan, Allah ya sa mu dace dan alfarma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kasancewan ba zai yiwu a haifi annabi ba sai daga a mahaifa mai tsarki, to wannan yana tabbatar da cewa wannan mu'jiza cewa tsarkin mahaifiya ta Annabi Isa ala nabiyina wa alaihi wasallam. Maryamu mai tsarki ce. A lokacin da Allah ya ce fil mahdi, menene ma'ana al mahd? Kullu makanin yu'addu li nawmil maulud, duk wani wuri da ake tanajin shi da abin da aka haifa yayi bacci, a shimfide shi a ciki. Al maulud hadisan, wanda aka haifa yanzu da aka dan yayi daidai muke cewa tsumman goyo, tsumman haihuwa, sawa'un akana mutaharrikan aw sabitan, sawa'un wannan abun na motsi ko baya motsi. Wa zahiru min ayati surati Maryam, zahiri daga ayoyin surati Maryam, annahu sallallahu alaihi salam takallama munzu bidayati tawalludihi, shi Annabi Isa yayi magana tun farkon haihuwansa, mimma yastahilu ala kulli tiflin an yaquma bihi fi hadha al-umri adatan. Yayi magana da irin maganar da ba zai yiwu irin wanda aka haifa a wannan shekarun yayi magana ba a bisa al'amari na al'ada. Wa bi hadha kana kalamuhu fil mahdi mu'jizatan kabira. Da haka nan maganansa a makwancin jarirai ya zamanto ta mu'jiza ce babba. Walakin fil mahdi isharatun ila, walakin al-kalamu fi marhalatil kuhula, sai dai maganan nan marhalar kuhula ne. Wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahala. Marhalar kuhula da magana ai koko dan mai Qur'ani ya zo ce da magana da mutane fil mahdi wa kahala. Mun ce marhalan kuhula ga yanan ya faɗa a ƙasa, na ga muku da zo. Al kuhula hiya mutawassit al umr, shine shekarun tsakiya. Wakila innaha fataratu ma bayna sana ar-rabi'a wa thalathin, wasu sun ce daga shekara 34 hatta al-hadi wal 50, har 51. Wa amma qablaha, amma duk abin da ke kafin nan, fashabun, sai a kira shi matashi. Wa ma ba'adaha fa shaykhun, duk abin da ke bayan nan sunan shi dattijo. To shekarun tsakiya su ne mene? Sune kahal. To yukallimu nasu fil mahdi, wannan mu'jiza ce, amma wa kahala, to shi ma mu'jiza ne wannan. Menene yake nufi a nan wurin? To bari ka ji yanda malamai za su yi fassara. Yake cewa walakin kalamu fi marhalatil kuhula amrun adi, amma magana kan marhala ta kuhula, matsakaicin shekaru, wani al'amari ne na al'ada yayi magana a lokacin ai haka ne. Wala Allah zakarahu fil aya ala, wala Allah abin da yasa Alqur'ani ambata nan muqarana lil hadisi, dan ya jona shi da magana fil mahdi, da maganan sa tsumman goyo, dan ya ishara anna kalamahu fil mahdi, cewa maganar sa a tsumman haihuwa, misal kalamihi fil kuhula, irin maganar da yake yi lokacin da ya girma, ba bambanci. Ma'ana ba bambanci tsakanin maganarsa bayan ya girma yana ɗan shekara 30 da wani abu da kuma maganarsa lokacin da yake jariri. Maganan da yake jariri ya irin maganan kuhula ne. Har yana shi mu'jiza ne a maganan ne, a maganan tsumman goyo din. Ta'akidi ne kenan da ƙara nuna a fasahar maganarsa da nuna mu'jizancin magana a lokacin yana. Wal kamal wa tushiru al-aya kazalika, haka nan aya din tana ishara ila anna al-masiha ala nabiyyina wa alihi wa alaihi salam La yantiqu illa bil haqq, cewa Almasihu baya magana sai da gaskiya, baya furta sai gaskiya. منذ wuladati hatta kuhulati, tun daga haihuwarsa har marhalar kuhula. Kuma kun san shi ya tsufa, an ɗauke shi ne a marhalar kuhula, bai kai marhalar shekuha ba, bai kai matakan tsufa ba. An ɗauke shi ne a rayuwa a marhala ta matsakaicin shekaru. Wa annahu yuwassilu da'wa ila Allah, cewa ya ci gaba da da'awa zuwa ga Allah, wa irshadin nasi, da shiryar da mutane, wala yaftar an zalika lahzatan wahida, baya kauce ma gaskiya ya kage akan wani abu daidai da lahaza ɗaya. Annabi Isa duk abin da ya daidai ne, annabin Allah ne, haka ne. Wala alla iradu hadha ta'bir an al-masih, ila bayyana Almasihu da irin wannan magana, darbu min at-tanabbu bi audati al-masih ila ad-dunya. Wani abu da suka gane, shukran, barakallahu fik. Wani abu da suka gane shine cewa wani nau'i ne na mene, na ishara zuwa cewa Annabi Isa zai dawo. Saboda mene, maulana? Iz annana na'lamu min kutub at-tarikh, ai daga littattafan tarihi mun san cewa anna Isa ala nabiyyina wa alihi wa alayhi salam, cewa Annabi Isa rufi'a min bainin nasi, an ɗauke shi a tsakanin mutane, ila sama'i, zuwa sama, wa huwa fi thalithati wa thalathin, yana dan shekara 33 aka ɗauke shi, bai gushe ba kuma yana sama, haka ne, min umrihi. Wa hadha yattafiqu ma kathirin min al ahadith, wannan ya dace da yawa daga cikin hadisai alwarida waɗanda suka zo an audatul masihi, akan cewa Almasihu zai dawo fi ahad al-imam al-mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif, a lokacin Imam al-Mahdi ajallahu ta'ala farajahu, wa ya'ish ma'ahu bainan nas, zai rayu tare da shi a tsakanin mutane, wa yu'ayyiduhu, zai ƙarfafa shi, zai kira mutane zuwa gare shi. Wannan akwai wannan hadisi. Wa ba'da zikr manaqib al-masih al-mukhtalifa, bayan Allah subhanahu wataala ya jero wasu falalolin Annabi Isa daban-daban, sai ya ƙara da cewa wa minas salihin, kuma yana cikin salihai, salihin mutum ne mutum. Wayo, wa min hadha yattabi anna salaha, wannan ke nuna mana cewa ashe salahi da kyautatuwa min a'zami dawa'il fakhr wal i'zazi, yana daga mafi girman sabubban alfahari da sabubban ɗaukaka, mutum ya zamanto salahi, haka ne. Wa tanzammu tahta liwa'ihi alqayyim, a ƙarƙashin wannan tuta mai albarka na salahi ne al-insaniyatul ukhra, sauran sufofin yan adamtaka da sufofin mutuntaka yake ƙarƙashi. Da aka dan uwa, babu abin da ya kai ka zama salihi a rayuwa, babu wani abu da ya fi ka zama salihi a rayuwa. Yan uwa, mu yi iyakan abin da za mu yi don mu zama salihai da mutanen kirki a duniya, shine riban duniya. Bayan rayuwar duniya zai kare, rayuwar duniya za ta kare. Yan uwa, za mu fuskanci reality: ad-dunya daru mamar wal akhiratu daru maqar. Duniya wurin wucewa ne, lahira ce madawwama. Don haka mafi alkhairin mutanen duniya man akhadha fi mamarrihi li maqarri, wanda ya riki a wurin wucewarsa, ya riƙi abin da zai zama guziri ne a mazaunin shi na ƙarshe, madawwamansa. Wal akhiratu khairul laka wa abqa, lahira ita tafi maka alkhairi, ita ce madawwami. Da haka a duniya, dan uwa, kar ka manta da ƙoƙarin zama salihin mutum, ka guji duk abin da zai janye maka wannan sifa ta salahi na daga cin amana, rashin gaskiya, na daga kage-kage, na daga cutar da wasu a magana ne, cutar da wasu ayyuka ne. Ka guji wannan, kar ka shiga cikin wannan tuta din. Kullum ka zama cikin tutar salahi, ka zama tutar gyaruwa, ka zama tutar mutumin kirki. Rayuwar nan za ta kare, babu daɗewa nan za ka ga kaman menene, kaman kiftawa ido ne mun wuce. Wasu su zo su ma kaman kiftawan ido ne sun wuce. Kafin mu wasu kaman kiftawan ido ne sun wuce. Na magabata yau sun wuce, mu ma za mu bi su. Rayuwar nan ta duniya shekara nawa za mu yi, za ta kare. Da haka na Allah ya mana muwafaka. Aya ta gaba tana cewa: qalat rabbi anna yakunu li waladun wa lam yamsasni basharun qala kadhalika Allah yakhluqu ma yasha idza qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun.
Qalat, Maryamu take cewa lokacin da mala'iku suka yi mata albishir, rabbi, ya Ubangiji, anna yakunu li walad, ta yaya da zai kasance gare ni, walam yamsasni bashar, wani ɗan adam bai taba taba ni ba, bai taba kusata ta ba, kusanci irin wanda zai haifar da haihuwa. Qala kazalika Allah, Ubangiji ya ce haka lamarin Allah yake, yakhluqu ma yasha, haka yake halittan abin da ya so. Idza qada amran, idan Allah ya hukunta wani al'amari, fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun, sai da shi ne kun fayakun, sai ka zance ƙarƙashin zama sai ya zama. A wurin tafsiri yana cewa inna na na'lam, mun san cewa anna hadhihi dunya hiya dunya al-ilal wal asbab, wannan duniya duniya ce ta sababba, wannan ya zama sababin wannan, wannan ya zama ga yayi ruwa yanzu nan liman ya kama ruwa, sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Me yasa aka kawo shi? Me yasa muke shan shi? Dan ya tafi mana da kishi. Allah ya sanya sababin ɗauke kishi ya zama. Mun yi azumi da rana sai ka ji makoshi yana bushe, da an sha ruwa ana neman ruwa. Allah ne ya sa, in Allah ya ga dama sai ya janye wannan sababi, ga ruwan ai ta ɗan daka, amma mene bai ɗauke kishin. In Allah ya ga dama sai ya sanya abinci ya zama shine sababin ne ɗauke yunwa. In ya ga dama sai bari ai ta ci, ai ta ci, ai ta ci, ba koshi ba. Amma a duniya ta ɗabi'a da sababi, normal sababi, a ci a ƙoshi, abinci sababin ƙoshi ne, a ruwa sababin ɗauke kishi ne, wuta sababin ƙonawa ne. Haka ne ko ba haka? Amma in ya ga dama sai mai da wuta sanyi. Wa qulna ya nara kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, muka ce mawuta ke zama sanyi akan Annabi Ibrahim. Kafirai da suka jefa shi cikin wutar da suka daɗe suna rura ta, har ma suka rasa yadda za su jefa shi, sai da shaidan ya yi musu sifa, ya zo nuna musu yadda za su yi gwafa, sai su sa shi su ja shi, sai su jefa shi, sai ya fada cikin wuta. Amma su ba za su yi kusantar wutan ba saboda zafin ta. Saboda duk iyali da duk kowane gida, sai in gidanka 'ya'ya 20 kake da su, to sai kai itace guda 20. In 'ya'ya 10 ke gare ka, kowane mutum sai an yi madadinsa, ko yawa aka haife shi. Za a je a jefa wannan wutar tana ci dan za a kona Annabi Ibrahim. Hukuncin kisa da aka masa a kona shi irin wannan konawa. Amma da Allah subhanahu wataala bai yadda da haka nan ba, sai muka ce ma wuta zama sanyi, sai ga zai da ya fada cikin wutar sai ma yana kadawan sanyi cikin wuta, ga wuta na ruruwa tana ci, ba kashe ta akai, tana nan tana ci, amma sanyi yake ji a ciki. Wata ruwaya ta zo cewa wani lokaci wani ya zo wurin Imam Sadiq salamullahi alaihi, daga cikin masu da'awar shi'anci, ya zo na faɗin cewa dan menene ba za ku jagorance mu mu je mu yaƙi mu wanne ne ba, alhali ga 'yan shi'a kun tara adadi mai yawa, duk nan mu 'yan shi'a ku ne. A lokacin akwai irin lokacin sanyi sukan yi a gida sai su dan wani wuri da ake haɗa wuta. To wannan dan wurin zaka gan shi ya isa mutum biyu ko kuma su shiga su zauna, amma a ciki ake rura wuta, ana yin cimi ne a sama, ana yin mishi da irin nada da irin na yanzu. Na daɗin za a yi masa wani dabaran da hayaki zai ringa fita ba zai shigo daki ba. Yanzu ma ana yi sai a yi cimini din da hayaki zai ringa fita ta sama ba zai shigo daki ba, amma za a ringa sa itace ana rura wuta din, shi kuma yake ba da dumi a gidan gaba ɗaya. Sai Imam Sadiq ya ce oh, muna da mabiya eh, muna da masoya, muna da mabiya eh, muna da yan shi'a eh, kuma kana cikin zai. Sai nuna mashi wuta ce ka shiga nan kai. Ya hal ba zancen a shiga wuta na zo na faɗa ba, zancen muna da ana da mutane da wanda za a je aiki eh, nace shiga nan. Kaga je irin wayannan ake da su. Yace da alamun dai shugaba na bai ji abin da nake magana ba. Yace na ji abin da kake faɗa. Da kai cikin sahabban Imam ko Al'ayun ko Abu Basir. Shikenan ya zo, shi kuma yana ɗaya daga cikin shi'awan Imam wanda ya san ma'anan shi'antar Ahlul Bait salamullah. Yana shigowa sai Imam Sadiq ya ce ya Aba Basir, wanda ya fi inganci, ya kai wannan Abu Basir da shiga cikin wannan wurin. Sai ce masa sam'an wa da'atan ya maula. Kawai sai kutsa kai shi cikin wuta, sai kutsa kai shi ya shige ciki gaba da wancan bawan Allah yana zaune ya jiki kauri ko ji bindiga ko an bashi ya ji bai ji komai ba, ya zama inquisitive, kwakwalwar shi tana ta caji. Imam ya ga ya halin da ya shiga sai ya ce wala Allah kana son ka san halin da yake ciki ne, ka zo ka leƙa mana. Ya zo ya leƙa sai ya same Abu Basir a ciki yana ta kaɗawan sanyi, yana ta kaɗawan sanyi a cikin wutar.
صلوا على محمد وآل محمد.
Allah kun fa yakuna a hannun Allah take, amma zai iya ba wancan wannan sababi din, sai Allah ya baka. Ah, ba ma zuwa asibiti mu je mu ce a ba mu magani, wayo kai na ciwo, likita kai na ciwo, ya sa wani ba kunne, a daura wani ba hannunka, a taba ji lalle kan abin ka da ai zazzaɓi ne aka gano. Allah ya kiyaye mu gaba ɗaya, ko a ce typhoid ko a ce malaria, nan da nan ba a ce ciwon kai na ciwo, ya rubuta maka Panadol, ko a rubuta maka Fansidar, ko a rubuta maka Codeine, magungunan zazzaɓi daban-daban ko da gudu za ka mutum ya ji saya. Wannan a wurin fa babu dan izala ko dan ɗariƙa ko musulmi ko kirista, a da gudu duka a likita za ce. Maulana, kai kana sha rubutun sha, ka ce shirka ne shan rubutun sha, yanzu kana kare da shan Panadol, ya labari? Ba a shan rubutu saboda shirka ne, amma kuma za a sha Panadol, shi ba shirka ba ne, ya labari? Da Allah, da Allah, da rubutu da Panadol, wani bature ne ya je kirkiro shi, baka san matan da ya shige fita ba, aka ce aka kawo maka, ko baka san ma da me aka sana'anta shi ba. Wannan ko ka san tawadar, ka san da me aka rubuta, allan da aka rubuta shi ka san daga inda aka san sako shi, daga aduwa aka ciro shi, alƙalamin ka san daga karan dawa aka ciro shi, tawadar da aka yi ta ka san daga dinya aka ganyen dinya ne, ko kuma a bayan ma tukunya wani lokacin a wanke, ko gawayi, haka ne ko a zo a dafa shi wani lokacin aka dafa a ɗauki karo a jefa, duk ka san wani abubuwan, kana rayuwa cikin su, ka san ko menene da zaka je. Sannan kuma ka kawai zama ka sunan Allah kuma ka rubuta ya zama shirka ne. Wai akwai hadisi wanda ya ce wanda ya sha wani ne shirka ne, to wanda akwai shi wancan ma ya zama shirka ke. A'a, ana taɗin waɗanda suke yin shirka na kafirai din shine ba a yi, amma na musulmi ba shi yake taɗi ba. Saboda haka nan ka sha rubutu dan uwana, in ka ga dama ma ka canza ma kanka suna ka zama sha rubutu, insha Allah baka da matsala. Eh, baka da matsalan shan rubutu, ba matsala. An gane wannan. Amma dai muhimmiya nan wurin, duniyar mu duniyar sabubba ne. Shi rubutu ka sha ko Panadol ka sha, duk waɗannan sabubba ne, sai in Allah subhanahu wataala ya ba da lafiya. To shi yana sanya lafiya a jikin waɗannan ya ga dama. In ya ga dama kuma a sha ma ba ki samun lafiya. Wani lokacin sai a nemo ganyen ɓaure, ko a nemo ganyen wane ne, ko a wane ne, a samu wani abu sai ya zama shine za a sha kuma a samu lafiya. Haka ne ko ba haka ba? Wani abu da nake karanta wani lokaci, ina jin ko na ji labarai ne ko na karanta shi a Faransa, har ya haifar da kuce-kuce. Wani mutum ya yi rashin lafiya, rashin lafiyan ya yi yawa, ya yi nisa, ya sha wahala, ya daɗe yana jinya. Likitoci sun auna da dukkan lissafin aikin likita, sunan shigawa. Likitoci suka gaya mai yan uwansa, gaskiya wannan fa lokaci yake jira, amma kuma lokacin ya tsawaita, ya ƙi mutuwa. Ga kuɗin kwanan asibiti, ga kuɗin oxygen da ake sawa. To yan uwansa sun fi jin wahalar ma da yake sha, suna tausaya masa, kullum suka zo kuka. Sai suka ce wai ba zai yiwu a ba likita dama ya dan allura mashi wani abu, shi kenan ya huta ba, a gaggauta mutuwarsa? Ya ce mu muna da shi, amma dole sai mun samu kun je kun kai wani guri wanda za a amince haka. To wannan ya jawo kuce kuce, aka yi ta kuce kuce a Faransa. A ƙarshe suka yi galaba akan cewa za su iya a ma ɗan uwansa allura ya mutu. Shi kenan likita ya zo, aka yi ta makoki kuma annan jawa kuma ya abin nan. Shi kenan sai aka zura, yana fa kwance bai san ma inda yake ba, aka zura wannan magani din, aka yi allura mishi guba din da zai je ya kashe shi. Zur abu ya shiga jikin shi. Yanzu me za a jira? Ba shi kenan numfashi ya ɗauke ba? A maimakon numfashi ya ɗauke kuma sai fara girgiza, sai fara girgizawa, sai ido ya buɗe, sai mutum ya warke gaba ɗaya, sai miƙe. Allah wa Allah. To in Allah ya ga dama, abin da ya zama guba din wanda ke kisan ba sai mai da shi ya zama shine maganin ba. In Allah ya ga dama ai sai haka. Ai Allah na da iko akan komai. Saboda kaka ka ɗauka cewa wannan Panadol din shine ke baka magani, a'a, shi ma sababi ne. To tunda duniyar mu duniyar sababba ne, duniyar al'ilal ne, duniyar asbab ne, cewa Allah subhanahu wata'ala ya tsara lamarin halitta cewa kowane ka'ini, kowane mahaluki yana samuwa ne ta hanyar silsilan sababba. Sababin kaza ya haifar da wancan, wancan ya haifar da wannan. To dan a haifi mutum misali, Allah subhanahu wataala ya karrara cewa ta hanyar ittisali da saduwa tsakanin mace da namiji na jinsi, a sannan da nufuzin ƙwayoyin halitta wanda ke jikin namiji zuwa ga mace ya haɗu da ƙwayoyin halitta na mace, su haɗu su haifar da abin haihuwa. Wannan don haka wannan ya zama haƙƙi ne ga Maryama, wannan abin ya bata, abin da ya same ta ya bata mamaki, saboda ya saba ma wannan duka. Saboda haka sai ya bata mamaki. Wa an ta taqaddam bi su'aliha, da haka ta ci gaba tana tambaya, Kaifa yumkin, ta yaya zai yiwu, an tahmil, ta ɗauki ciki, wa talid, ta haihu, wa yakunu laha walad, ta zama tana da ɗa, bi gairi an yakuna laha ayyu ittisalin jinsiyyin ma ayyu bashar, ta yanda ba ta da wani alaka kuma a daidai lokacin ba ta taɓa yin wani alaka na a saduwa tsakaninta da wani ɗan adam ba. Qalat rabbi anna yakunu li waladun wa lam yamsasni basharun. Tace ya Allah, yaya zan zama ina da ɗa alhali ɗan adam bai taɓa taɓa ni ba? Sai mala'iku suka zo mata da umarnin Ubangiji, suna ba ta labarin cewa Allah yana halittan abin da ya so, ta yanda ya so. Don haka tsarin ɗabi'a wannan ma da kike ganin sa da wannan tsarin a sabubba wal musabbabat na daga halittar Allah. Saboda haka duk waɗannan tsare-tsaren da kike ganin su suna umartuwa ne da umarnin Allah subhanahu wataala. Wallahu qadirun ala taghyir hadha nizam. Allah mai iko ne akan ya canza wannan tsarin waqtu ma yasha, a duk lokacin da yake so. Fa yakhluqu wifqa asbab wa awamil, yayi halitta daidai gwargwadon sabubba da ilal da wasu ilal din daban-daban, gaira adiya, ba wanda aka saba da su ba, kamar yadda na gaya muku yanzu. Ma yasha, gwargwadon Allah yake so. Kazalika Allah ya fa'alu aw yakhluqu ma yasha, haka Allah yake halittar abin da ya so. To sannan don a yi taukidin wannan lamari da ƙare shi gaba ɗaya, sai Allah yana cewa idza qada amran, idan Allah ya so lamari, fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun, Allah zai ce da shi kun fayakun. Wannan ta'birin na kun fayakun ishara ne zuwa ga saurin halitta kawai. Kar ku ɗauka lafazin ne na kun, wannan kafin da nuni din, a'a, kafin kai ka furta shi saurin halittar Allah ma gabaci wannan. Haka ne wannan. Don haka nan sanannen abu ne cewa mai sauƙi cewa kun yana ishara ne zuwa ga haƙiƙar irada ta Allah subhanahu wataala, wanda take ba ta sauyawa, ba wanda ya isa ya hana ko ya raddinta ya koma da ita. Duk lokacin da Allah ya so wani al'amari, ya ce al'amarin, ya umarci al'amarin da ya kasance na halitta, nan take al'amarin zai kasance daidai gwargwadon yadda Allah subhanahu wataala yake so. Da haka nan za mu ga cewa a nan wurin ya ce, a wurin halittar Isa ya ce yakhluqu ma yasha daga da Isa. Amma wurin halittar Yahaya, kafin wasu ayoyi da suka gabata, yana cewa kazalika yaf'alu ma yasha, haka Allah yake aikata abin da ya so. Wannan sabanin ta'abiri din yana samun asali ne, wallahu a'lam, akan sabanin hanyar halittar waɗannan manyan annabawa na Allah. Ɗayan su an halicce shi ne ta hanyar ɗabi'a, haka ne? Ɗayan su kuma an halicce shi ne ta hanyar da ta saba wa ɗabi'a. Don haka akwai wannan mulahaza ɗin. Ko ta mulahaza ɗin shine wannan aya ɗin tana ambata tun farkonta zancen mala'iku tare da Maryamu salamullahi alaiha. A nan kuma tana, a wannan aya ɗin tana magana tare, mala'iku suna magana tare da Maryam, da Maryamu salamullahi alaiha, suna magana kai tare da Allah. To kaman kai ka ce al'amarin Allah da jazaba ya kai ta, ya kai wannan lamarin na halitta ya zamanto ya kau da dukkan wasa'il da dukkan hanyoyi, ya zamanto yana da ittisali da mabda'in izza da mafarin ɗaukaka na Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka mala'iku ma da suka yi magana ɗin, sai ya zamanto da ita maganar Maryamu sai ya zamanto mene? Sai ya zamanto tare da wannan jazaba ɗin yana nan. A nan dole mu yi ishara a ƙarshe zuwa ga cewa ba mustahilin abu ba ne, ba wata matsala akan cewa mala'iku su magana da annabawa ko Allah ya magana da annabawa, matuƙar ba da surar wahayi ba ne. Don haka Allah na iya magana da bayinsa in ba da sigar wahayi ba ne. Wa ya gaya maka Allah baya magana da bayi sai annabawa kare? Annabawa Allah na magana da su da sigar wahayi, na sigar wahayi da kuma sigar da ba ta wahayi ba. To wahayi ne aka yanke, banda annabi babu wanda ake da shi, amma sauran bayin Allah, Allah na iya ittisali da su. Ga Maryamu nan tana magana da Allah, Allah na magana da ita, ba kuma wahayi ya mata ba, ba wahayi shari'a ya mata ba. Allah ya yi magana, ya yi ma annamlu wahayi. Haka ne, wannan wahayin da Allah ya mata yadda za ta yi ta wani hanya. Wannan muna da tadin Allah ya magana da mutum. Kana san Allah ya magana da kai, kai ma za ka iya isa zuwa ga Allah zai magana. Innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim al-malaika. Wanda suka ce Ubangijinmu suke shine Allah kadai, sannan suka daidaita akan zancen su, mala'iku za su kusa. Alla takhafu wala tahzanu. Kar ku yi bakin ciki ga kuma ku da. Wa antumul a'laun. Dan haka nan muke ba ma jin kadaici da ƙarancin adadin, menene zan kira shi, da ƙarancin adadin mu baya ruda mu.
Ƙarancin adadinmu ko tazahurar zamana alaina, yanzu kuka karanta a duniya. Allahumma inna nashku ilayka faqad nabiyyina wa ghaibata waliyina wa kasrata aduwina wa qillata adadina wa tazahur zamani alaina. Haka ne ko ba ga kun karanta cikin du'a iftita yanzu nan? Duniya duk ta fito tana neman ta hadidi ka. In wani ya tsammanin zai shirya da musulunci ko zai shirya da hanyar Ahlul Bait salamullahi alaihi, duniya ba ta nemi ta tsatsince shi ta ɗauke shi ba, maka mafarki mafarki yake. Saboda haka tun ranar farko mun san da cewa a lokacin da muka yi imani da wannan hanya ta musulunci a matakin farko, duk abin da zai yaki da musulunci zai yake mu. A lokacin da muka bi hanyar Ahlul Bait alaihi salam, duk abin da zai yaki tafarki yake yaƙin tafarkin Ahlul Bait zai yaki da mu. Kuma wannan zamanin abin da ke yaki tafarkin Ahlul Bait a cikin gida da waje, a cikin al'ummar musulmi akwai wanda ke yaƙin ka, a cikin kuma wajen musulmi akwai wanda ke yaƙin ka, wanda ke sanya gaba ka kawai bisa i'tiqadi da ranar lahira. Ba abin da muka yi musu, ba mu saba dokan wani mutum ba, ba mu saba ma, ba mu komai ba. Duk abin da ake nema na cika dokokin mun cika. Ya kamata ba mu cikakken hanki mu ma na yan kasa, kuma shi muke nema. Haka ne. Saboda haka nan an ga dama an ba mu wannan, wanda ya ba mu ya sauke nauyinsa, wanda ya zalunce mu yawa kansa, sai mu sada shi da Allah subhanahu wataala, kuma natijar zalunci sa zai gani. Haka ne. Amma mu wannan ba zai da ragin din mai kai mu zuwa ga saba ma Allah subhanahu wataala ba. Ba za mu saba wa Allah ba, za mu ba Allah, kuma za mu bi duk abin da yake shine salahi, abin da zai kawo salahi a cikin al'ummar mu. La usaliman ma salimat alaihi umurul wala Allah. Wasu suna kuskure su fassara mu matsorata ne, muna tsoron gwamnati, muna ai ina ganin in dai kana tsoron gwamnati ba za ka shi abu da tsoron al'umma, saboda gwamnati dai al'umma ce, al'ummar nan kuma ta kyamace shi a tun farko. Daga ranar da kace kai dan shi'a ne, ka san da cewa za a kyamace ka. To alhamdulillah, mabiyan Ahlul Bait ko a wannan irin al'umma ta mu baya wani fargaba, baya wani tsoro. A'a, takalifi ne na shari'a haka nan. In ba kana bai mutum ya ce Imamu Ali ma ya ji tsoron gwamnati shi a lokacin sa, Imamu Hassan ya ji tsoron gwamnati da ya sulhu da Mu'awiya, Imamu Hussein ya ji tsoron gwamnati a shekara 10 da ya kafin ya fito Karbala, ya ji tsoron gwamnati kenan. Sauran imamai bayan Imam Hussein, Imam Zainal Abidin, Sadiq Bakir, duk sun ji tsoron gwamnatoci kenan a shi da suka yi zaman salama tare da su. Alau saliman na harshen Imam Ali, la usaliman na ma salimat alaihi umurul musulmi, zan yi sulhu dukkan abin da al'amarin musulmi zai tafi daidai. A zamantakewa muke so zama daidai, ba mu sanya zaman to sunan shi an ci ya ɓaci da kowane irin ɓaci ne a cikin wannan ƙasan a daidai lokacin kafuwarsa. Ba ma sanya zamanto addinin mazhabin mu ta tashayyi a Najeriya ta bayyana a matsayin mai fada da hukumomi, alhali ba haka nan ba ne ba. A'a, ba ma san a kafa ta a matsayin fada da hukumomi ko a matsayin kalubalantar makota ko kin makota ko ya zama addini ana mishi kallon zanga-zanga ne kawai. A'a, zamana cewa zaka iya yin shi an ci babu waɗannan abubuwan, kuma ga 'yan shi'an da suna yin shi an ci babu waɗannan abubuwan. Saboda haka waɗannan abubuwan kuma akwai 'yan sunan da suna yin shi iyakan shi. Saboda haka nan abin da muke kira, kamar yadda muke kira lokacin maulidi a nan, shine a kira kowane abu da sunansa na hakika. Mu 'yan shi'a ne, a kira mu da irin shi'ancin da muke yi. A cikin Najeriya kuma akwai nau'o'in shi'o'i daban-daban, saboda haka su ma a kira su da shi'a irin kalar tasu, mu ma a kira mu da shi'a irin kalar tamu. A ranar lahira kuma za mu fuskanci natijar sakamakon zaɓin da sakamakon ayyukan mu, kuma na shirye mu fuskanci Allah da irin wannan imanin, saboda mun yi imani da cewa haka Allah subhanahu wataala yake san ganin mu. Na wannan bai kore tattaunawa ba. In akwai wani abu da yake kuskure ne, wannan ganin mun yi kuskure ba daidai ba ne, ko babu da take zuci mun yi kuskure don mu gani mu gyara. In kuma shine bai gane bai gane, Allah Ubangiji ya mana muwafaka. Wannan shine ƙarshen abin da za mu ce yau, sai kuma zama na gaba insha Allah. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Alhamdulillah.